Mai rabon ganin baɗi, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ba za ka faɗa min inda ɗiyar mutane take ba har sai mahaifinka ya dawo? Hajiya, ki yarda da ni. Wallahi ba ni ba ne na dawo. Tun da na fita ban shigo gidan nan ba sai yanzu. Hajiya, ta ya zan ɗauki Baɗɗo mu tafi wani wuri? Sake da baki Hajiyar ke kallonsa. Ba shakka Bello ya zo da salo-salo na rainin hankali. Mamaki bai gama sakinta ba sai tsinkayo maganar Alhaji yana faɗar lafiya. Kaf abin da ke faruwa ta kwashe ta sanar da shi. Shi ma da mamaki ya kalli Bello. A gaban idona fa ka fita da yarinyar nan. Yanzu kuma ka dawo ka ce ba kai ba ne. Shin Bello, ko dai kana da Hussaini ne ban sani ba? Alhaji, na rantse da Allah ba ni na fita da Baɗɗo ba. Tunda na sa kaina na fita sai yanzu na dawo. Ku tambayi Asiya, tun ɗazun ina gidansu. Babu wata tambayar da za a yi mini, domin ba zan yi shaidar ka ba. In kafin ka zo gidanmu ka kai ta hotel ka ajiye don kada a takura muku fa? Maganar Asiya ta daki dodon kunnensa. Ka ga na kula so kake ka ɓullo da wani hali wanda ban san ka da shi ba. Ina ka kai ɗiyar mutane? Mahaifinsa ya ƙarasa maganar a zafafe. Shi kam ya rasa da wanne yare zai faɗa musu su gane. Bai ɗauki yarinyar nan ba, bai fita da ita ba. Ganin haka ba mai fishe shi bace ba ya saka shi miƙewa da sauri ya bar gidan. Humaira kuwa ƙafafuwanta kasa ɗaukar ta suka yi. Ba shiri ta zauna gefen gadon. Nura ne ya yi ƙarfin halin magana. Safina, yaushe kika shigo ɗaki kika kwanta? Da mamaki ta kalli mahaifin nata jin abin da ya faɗa. Dadi, ka manta ban tashi ba sai yanzu? Maganar da ta faɗa ce ta saka gabansa sake faɗuwa. Cikin mayuwacin hali suka tambayi kansu, to wace ce suke zaune da ita a falo? Da sauri Nura ya fita falon, sai dai wayan babu komai sai kujeru. Wasu yawu ya haɗiye ya koma ya zauna. Momi, na yi mafarki Sakina ta ce a gaishe da ku. Nura, wallahi ita ce, ita ce, mun shiga uku. Humaira ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Sai in ga kamar lokacin kuka ya ƙure mana. Mu nemi mafita kawai. Momi, dama ke ma kin san Sakina? Safina ta faɗa tana wasa da yatsun hannunta. Kukan da Humaira ke yi tsayawa ya yi cak. Lokaci ɗaya kamannin Safina suka rikiɗe suka koma na Sakina. A gigice ta miƙe tana nuna ta da yatsunta da ke kyarma. Nura, ita ce, bata mutu ba. Wayyo Nura, ka taimake ni. Ta ƙarasa maganar tare da nuna Safina. Tamkar za ta shige jikin Nura. Ki nutsu, Safina ce fa 'yarki da kika haifa. Nura, ba ita ba ce, an canza min Safina. Sakina ce wannan. Nura, Sakina ta dawo, kwananmu ya ƙare. Duk yacce ya so ya kwantar mata da hankali abin ya ci tura. Daga ƙarshe ji ya yi numfashinta ya tsaya cak. A gigice ya fito falo da ita. Firgita ya fara yi mata kafin ya fara shafa mata ruwa a fuska a hankali. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon gefenta. Da sauri ta zabura za ta gudu. Saurin riƙe ta Nura ya yi. Ki dawo cikin hayyacinki Humaira, kada ki bari fargaba ta kashe ki. Nura, wallahi ba fargaba ba ce, Safina ta zame mana annoba a cikin gidan nan. Ka taimaki rayuwata ka canza mana gida. In ba haka ba Sakina sai ta ga bayana. Ka taimake ni Nura. Duk inda muka ce za mu je ko mu gudu, ba za mu tsira ba. Kuskure ne mun riga da mun aikata. Ga shi nan ya zame mana bala'i yana bibiyar mu, har ma da ɗiyarmu. Ni yanzu abin da nake so in sani shi ne, Bello shi ma har yanzu abubuwan nan suna faruwa da su? Na yi nadamar biye maku muka aikata abin da muka aikata. Yanzu ga shi komai ya kwance mana. Ɗiyata ɗaya tilo da na mallaka, ga shi nan ina shirin rasa ta. Ta zame min abin tsoro. Duk in na kalle ta siffar Sakina nake hangowa a fuskarta. Ta ƙarasa maganar tare da rushewa da kuka. Doguwar ajiyar zuciya Nura ya sauke domin shi kansa ya rasa abin faɗa. Ga shi dai sun ziyarci Arɗo amma a banza. Maimakon lamura su warware sai ma sake caɓewa da suka yi. Ƙarar wayarsa ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Sunan Bello da ya gani a saman sikirin ɗin wayar ne ya saka shi ɗauka da sauri. Bayan ya gama wayar yake sanar da Humaira, ga Bello nan ƙofar gida zai raka shi wani wuri. A halin da muke ciki har za ka iya fita ka bar ni? Ƙafarka ƙafata. Ki yi haƙuri, ba nisa za mu yi ba. Ya ce min yanzu za mu dawo, nan kusa ne zan raka shi. Ba don Humaira ta so ba dole ta amince Nura ya fita gida. Gida ya rage daga ita sai Safina da take tsoro.
Tamkar mutuwarta. Tun bayan fitar Nura gabanta ke faɗuwa, kasancewar bata san me zai faru ba. Tun tana ɗari-ɗari har ta saki jikinta, ganin ba abin da ya faru da ita. Kicin ta nufa ta ɗora abinci, har ta gama bata ga wani abu da ya saɓa ma hankali ba. Wanka ta shiga ta bar Safina a falo tana wasa. Sai da ta shirya ita ma Safina ta shirya ta sannan ta nufi kicin ta zubo abinci. Juyowar da za ta yi sai ganin Safina ta yi kamar an jefo ta. Gabanta ta ji ya faɗi. "Momi, ki bani abinci na." Da mamaki Humaira ke kallon ta. Yarinyar da bata damu da abinci ba ita ce yau ta biyo ta har madafar abinci. Zuba mata ta yi ta miƙa mata. Bata ɓata lokaci ba ta fice daga kicin ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke, nata abincin ta zuba ta nufi falon. Sai dai ko da ta shigo falon abin da ya tayar mata da hankali kuma ya bata mamaki shine babu abinci a gaban Safina. Kayan wasanta ne kawai take wasa da su. Kafin ta samu zarafin magana ji ta Safina ta fara magana. "Momi, baki zubo min nawa ba." Da mamaki ta kalle ta. "To in ba ke ce na zuba wa abinci ba wace ce na ba mawa? Ni ce nan," Humaira ta ji an faɗa a gefenta. Wata Safinar ta gani riƙe da abinci tana ci. A gigice ta miƙe tare da watsar da abincin da ke gabanta tana neman hanyar tsira. Sai dai lokaci ɗaya ɗakin ya cika da yara sak irin Safina. Miƙa mata hannu suka fara yi. "Ki zuba mana abincin." "Ni ma baki bani ba." Suka ci gaba da maganar a cikin mabambantan muryoyi. Nura kuwa bayan fitarsa motar Bello ya faɗa suka ci gaba da tafiya. Sai da suka yi tafiya mai nisa. Ganin da gaske fa kamar Bello baya cikin hayyacinsa. "Bello, lafiya kuwa? Ka ce in fito babu lafiya. Amma kuma na fito ka ja mu sai faman tafiya muke yi. Ba alamun za ka tsaya." Bai ɓata lokaci ba ya kwashe kaf abin da ya faru ya sanar ma Nura. Sam Nura bai yi mamaki ba, duba da abin da ya faru a gidansa yau ɗin nan. To ko dai Baɗɗo ta koma gida ne? Ba ka tunanin ko guduwa ta yi? Haba Nura, ina faɗa maka ga abin da ke faruwa kana faɗa min wai ko guduwa ta yi. Shin ka manta ce maka na yi sak ni suka ce ya zo ya tafi da ita? Bello ya ƙarasa maganar hankalinsa na akan direban ɗin da yake. Nura bai yi nauyin baki ba wurin sanar da shi kaf abin da ya faru a gidansa. Nura, cewa za ka yi mun mutu kawai, mun mutu Nura. Wallahi ji nake ina ma a ce mutuwa muka yi. Ina ma a kanmu komai ya tsaya. Bello ya ƙarasa maganar cike da ƙunar zuci. Ni babbar damuwata ba mu fa jima da zuwa wurin Arɗo ba. Shin ko dai haɗo mu da Baɗɗo ya yi shi ne masomin matsalolin? Maganar Nura maƙalewa ta yi. Baki a sake yake kallon gefen titin. Fuskarsa cike da firgici tare da zallar mamaki. "Bello, ka ga abin da na gani?" Nura ya ƙarasa maganar da wata irin murya. Duk da tuƙin da yake haka ya waigo. "What, wallahi ita ce," ya faɗa da ƙarfi. Mutumin da ke bayansu ganin sun tsaya a tsakiyar titi hon ya yi musu. A rikice Bello ya firgigit. Sai dai kafin ya yi wani yunƙuri muryar Nura ya tsinkayo yana faɗar. "Bello, mun mutu." Bugun da suka kai wa motar da ke bayansu ita ta saka mutumin da ke ciki fitowa a matuƙar fusace. Ganin illar da suka yi mai a mota ya saka shi danna ashar tare da nufar motar su Bello. Shi kuwa Bello komai ya gama kwance mashi. Kallonsu yake tare da sake kallon gefensa ko zai sake ganin Baɗɗo. Sai dai wayan babu ita ko mai kama da ita bai hango ba. Ku wanne irin mahaukata ne? Ƙwaya kuka sha da za ku buga min motar ku? Kun san irin asarar da kuka ja min? Mutumin ya ƙarasa maganar a matuƙar fusace, tamkar zai kawo duka. Nura ƙara tsorata ya ganin yanayin mutumin. Da sauri masu abin hawa da komai ya faru kan idanuwansu suka shiga tsakani. Wani mutum ne ya fara magana. "Haba bayan Allah, a gaban idonku komai ya faru. Gaskiya ku biya shi asarar da kuka saka shi ko rabin kuɗin ne." "Ai wallahi sai sun biya ni kuɗina duka. Naira 5 ba zan yafe ba. Duk abin da suka lalata mini sai kin gyara, ko su bani kuɗin da zan gyara." Daburcewa Bello ya yi, su kam suna ganin waƙi'a. Ga shi dai bai fito da ATM ba, yanzu ya za su yi? Transfer ya yi wa mutumin tare da shigewa mota. Nura bai yarda Bello ya ƙara tuƙa su ba, shi ya shiga gidan direba. Da dai suka samu suka bar wurin, doguwar ajiyar zuciya Bello ya sauke, tare da kwantar da kansa a kujera. Yanzu Bello haka abubuwa za su ci gaba da faruwa da mu? Nura, ya za mu yi? Jikina na bani ɗaya daga cikinmu ya kusan rasa rayuwarsa. Ina roƙon Allah ya sa ni ne, domin na gaji da rayuwar nan, na gaji wallahi.
Ya ƙarasa maganar tamkar zai fashe da kuka. Subhanallah! Bello, wace irin muguwar fata ce kake yi wa kanka? Anya kuwa ba ka fara zaucewa ba? Na zauce da jimawa. Abubuwan da suke faruwa kaɗai sun isa su saka in zauce. Yanzu da idona kai ma da idonka ka ga Baɗo saman mashin. Amma daga ƙarshe ba neman ta muka yi muka rasa ba. Nura, yaushe za mu dawo cikin natsuwarmu? Yaushe farin cikinmu zai dawo? Na gani, kuma ni babban abin da ya bani mamaki, daga ina take? Ina ta je? Dama ta san garin nan ne? Ni yanzu babban tashin hankalina shi ne in koma gida ba tare da na ganta ba. Me zan ce wa su Hajiya? Shi ya san da yanzu haka Asiya na gidanmu. Nan ya kwashe abin da ya faru ya sanar da Nura. Ba shakka Bello ka fi ni shiga cikin rikici da tashin hankali. Sai nake ga me zai hana mu koma mu yi wa su Arɗo bayanin halin da ake ciki. Nura kenan. Kai yanzu har muna da lokacin komawa cikin wannan baƙin ƙauyen? Tun bayan auren Baɗo na tsani rugar Fulanin nan wallahi. Kawai ka nufi gidanka tun da dai ba mu ganta ba, sai in ajiye ka ni kuma in tafi gida. Ba za a yi haka ba. A halin da kake ciki ba zan bar ka ka tafi gida a haka ba. Bari kawai in sauke ka a gidan, ni kuma sai in hau mashin a maido ni gida. Haka kuwa aka yi. Gida ya mayar da Bello. Ko ciki bai shiga da su ba suka yi bankwana da juna. Bello kuwa jikinsa ya ƙara yin sanyi. Yanzu da wane ido zai shiga gidan? Can in ya shiga ya ce musu me? Ƙarfafa zuciyarsa ya yi ya saka ƙafarsa a falon. Sai dai bai ƙarasa shiga ba sannan bai dawo baya ba. Ya kafe ta da ido cike da zallar mamaki. Shigo mana Bello. Muryar Hajiya ta daki dodon kunnuwansa. Ganin irin mugun kallon da Asiya ke jefa masa ne ya saka shi kasa zama kusa da ita. Ƙasa ya zauna tare da gaida mahaifinsa da ke aika masa da wani irin kallo da ya kasa gane shi. Wa ya dawo da Baɗo? Kenan da gaske ita suka gani. Maganar Alhaji ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Maimaita abin da kika faɗa mana kafin ya dawo. Gyaran murya Baɗo ta yi cikin siririyar murya ta fara magana. Bayan mun tafi wani ƙaton gida ya kai ni, ya ce in jira shi zai je ya dawo. Shi ne da na ji shirun ya yi yawa na fito daga gidan ina neman sa. Sai dai unguwar babu mutane sosai. Haka na ci neman sa shi bai dawo ba ni kuma na rasa a ina nake. Daga ƙarshe dai wani mai mashin ne na yi ma kwatancen unguwar nan, duk da ban san sunanta ba. Ƙwaƙƙwaran motsi Bello ya kasa. Yau shi ne ake ƙullawa wannan kaidin da ransa da lafiyarsa, ƙarshe ma a gaban idanuwansa. Ba shakka yau zai kawo ƙarshen waɗannan makirce-makircen. Tsawar da mahaifinsa ya daka masa ce ta saka shi yin zumbur yana neman miƙewa, sai dai dole ya koma ya zauna. Sannu Bello. Wannan kalma da ya ji Alhaji ya furta masa, ita ta ƙarasa tarwatsa sauran natsuwar da ta rage masa. Gefensa ya kalla, da gaske fa Baɗo dariya take masa. Sauran mutanen ya kalla sannan ya sake kallon Baɗo. Da gaske fa dariya take masa, amma su ba sa gani. Ashe kai mutumin banza ne? In ce za ka ɗauki matarka ka tafi da ita kaf gidan nan akwai wanda ya isa ya hana ka? Yanzu gidan da ka ɗauke ta ka kai ta, kuma ka yi tafiyarka. Inda ta faɗa hannun miyagu ya za ka ce wa Arɗo? Ko kuwa cewa za ka yi kai ka kai ta wani gida ka ajiye ta? Ta ɓace. Ka ba ni kunya Bello. Alhaji ya ƙarasa maganar a matuƙar fusace. Cikin sarƙewar murya ya fara magana. Alhaji wallahi. Marin da ya ɗauke sa da shi ne ya tilasta masa yin shiru. Hatta Asiya da ke gefe mamaki da ƙarfin marin da ya yi masa ne suka saka ta sakin baki, cike da zallar mamaki. Hajiya ma abin ya matuƙar tsorata ta, domin tun da take da Bello mahaifinsa ko yatsa bai taɓa nuna masa ba. Yau shi ne da mari? Lallai wannan lamari aziman ne. Bello kuwa a ƙame yake tamkar wani gunki. Tun da yake da mahaifinsa yau ce rana ta farko da ya ɗaga hannu da sunan duka a jikinsa. Mamakin bai gama sakinsa ba, Alhaji ya ci gaba da magana. In dai ni ne wanda ya haife ka, a yau sai ka tattara matarka ka bar gidan nan. Bello, ina zaune da matata lafiya, zuwanka gidan nan duk kun birkita mana lissafi. Don haka ka tattara a yau ba sai gobe ba, sai kun tare a gidanku. Rurin wayar Bello ne ya dakatar da shi daga faɗan da yake, sai dai Bello ya kasa saka hannu ya ɗauki wayar, sai da Hajiya ta yi magana ganin sabuwar namba ce, ya kara ta a kunne ba tare da ya ce uffam ba. Zumbur suka ga ya miƙe daga zaman daɓasan da ya yi. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba.